Assalamu alaikum mai saurare, barkanka da wannan lokaci da muke ciki. Sannun mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Yanzu yanzu wani sabon mawaƙi ya launa sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara yewa tsula, aka mayar da ita tsuleliya. To amma dai kafin wannan dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta haka ne kawai zaka dinga samun labaranmu akai-akai da zarar mun ɗora a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mai saurare, ga waƙar nan muna sako ma ita a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Rayuwa Top TV. Mutane da yawa sun yi mamakin wannan shahararren mawaƙi wanda ya launa wannan sabuwar waƙa.
Rara ne ɗa a gurin tsulanya, tsulanya ce da cikin rara ba wai ba. Ka ce a kira babarka da tsulanya mun ji, dama ba mu ce maka a'a ba inda ka ji. Domin kuwa duka zubin tsulanyar ta yi, mun gode ma da ka sa mata wannan suna.
To amma dai mutane da yawa sun ji rashin jin daɗi a kan wannan sabuwar waƙa da wannan gayen, ko in ce wani shahararren mawaƙi ya yi zabgawa Dauda Kahutu Rarara. Ko da Dauda Kahutu Rarara ya ji wannan sabuwar waƙa, gaskiya ya nuna rashin jin daɗinsa a kan wannan waƙa. Inda ya ɗau alkawarin tabbacin cewa duk inda wannan mutumin yake sai ya sa an kamo shi, kuma sai ya maimaita mai ma a gabansa. Gaskiya a cikin wannan waƙa, dan ma ba ma gaba ɗayanta ma muka sa ma ba ma mai saurare. Dan da ma sai ka ji ma gaba ɗayanta ma, da za ma ka ji irin cin mutuncin da aka lallauna ake ciwa Dauda Kahutu Rarara mutunci a cikin wannan waƙa. Inda wasu kuma mutanen suke cewa wannan hasada ce kawai ake yi wa Dauda Kahutu Rarara, inda an ga ya ci gaba ya ci gaba, dan yanzu a kaf Kannywood babu mai kuɗinsa ko kuma su goga ma da wani babba a jihar Kano. To amma dai duk da haka dai mutane kuma wasu suna cewa duk abin da ya faru da Dauda Kahutu Rarara shi ya jawo kansa, da baya zagin mutane wallahi da babu wanda zai zage shi. To amma dai duk da dai da wannan, amma Dauda Kahutu Rarara ya ɗau alkawarin tabbas duk inda wannan mawaƙi yake sai ya tafko shi ya kamo shi. Kuma wannan abin da zai baka mamaki mai saurare, sabuwar waƙar da Dauda Kahutu Rarara ya yi ce aka launata aka mayar da ita wannan abu. To amma dai wasu da yawa sun ji daɗin yin wannan waƙar, wasu kuma ba su ji daɗi ba saboda suna jin haushi an nuna wa Dauda Kahutu Rarara baƙin ciki da hassada da kuma irin munafurce-munafurcen da ake mai. Dan yanzu a kaf Kannywood zan iya cewa babu mai samun tsangwama da cin mutunci kamar Dauda Kahutu Rarara. Inda kuma mutane suke cewa ko me ya faru da Dauda Kahutu Rarara shi ya jawo kansa, da bai taɓa fara Rabi'u Musa Kwankwaso ba da babu abin da za a mai. Saboda ko a kwanakin bayan nan da aka ƙona wa Dauda Kahutu Rarara gidan shi, ya nuna rashin jin daɗi akan irin wannan al'amari da 'yan jihar Kano suka mai. Kuma mutane da yawa maƙotan jihohi jihar Kano sun nuna su ma rashin jin daɗin su akan wannan tsatsauran mataki da matasan jihar Kano suka ɗauka na cewa su ƙona wa Dauda Kahutu Rarara gidansa, inda suke cewa wannan abu gaskiya da suka yi ba su kyauta ba. To amma dai mai saurare, idan wannan ne zuwan ka tashar nan na farko, kar dai ka manta da danna mana subscribing. Mun gode.